أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها، وخفض الأرض وبسطها، ونصب الجبال وأرساها. والحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanku dai. A yau kuna tare da mu, insha Allahu rabbi, a kan wannan shafi namu na Darul Fikir, wadda muka saba muna kawo muku fasarsari na mafarki da fatawai wadda suka shafi addinin Musulunci, wadda amsa ce ta tambayar wani daga cikin yan uwa da ya kira mu ya ce ya yi mafarkin ya gan shi ya zama mata maza, kuma da ya gan shi ya zama mata maza sai ga har wani yana saduwa da shi. To menene fassarar wannan mafarki? Wannan mafarki, kamar yadda aka ji, mafarki ne wadda kai tsaye wanda ya zama ya gan shi a matsayin mata maza kuma har ga wani yana saduwa da shi. To wannan shine fassararsa. Mun gabatar da fassarar mafarkin mata maza. Idan mutum ya ga mata maza, ko ya ga shine mata maza, ko wani ya gani mata maza ba kansa ba, su menene ma'anarsa, mun gabatar. To wannan kuma na yau shine wadda za mu gabatar a matsayin idan ka ganka a matsayin mata maza kuma gashi wani yana saduwa da kai. Malamai suka ce wannan mafarki yana nuni da rashin kariya. In har mutum ya yi mafarkin nan, to gaskiyar magana ana nuna kariyar da yake da ita ta babi, ba shi da kariya, ko kuma kariyar tasa ta yi rauni a cikin lamarinsa, wato addu'o'i sun yi ƙaranci a jikinsa gaskiya. Malamai suka ce ko wani abu da zai zo a rayuwa wanda zai samu mai mafarkin ya ji ya cutar da shi, a wadda mutane ne suka yi masa shi. Don haka wannan mafarki yana nuni ne zuwa ga haka, cewa akwai wani abu da zai samu mai mafarki wanda abin ba zai masa daɗi ba, don haka sai ya dage da addu'a. Wannan gaba ta farko kenan. Gaba ta biyu kuma malamai suka ce idan mutum ya yi mafarkin idan an yi saduwa da shi da ƙarfi ko an masa dole a matsayin ya gan shi a matsayin mata maza ne, malamai suka ce to wannan mafarki yana nuni zuwa ga akwai wani mutum da yake so ya zalunce shi, ko wanda zai yi masa cin fuska a cikin mutane, ya zo ya ci masa mutunci, ya gaggaya mar wasu maganganu wadda maganganun ba za su yi masa daɗi ba. Sannan malamai suka ce mafarkin yana ƙara nuni zuwa ga shi wannan mai mafarki ya yi matuƙar taka tsamtsam da mutane, domin mutane za su ci amanarsa a cikin rayuwarsa. Sannan malamai suka ce wani lokacin yana nuni da asara ko rashin ɗaukaka a wani abu na neman kuɗi ko aiki ko mutunci da yake nema. Don haka wannan mafarki ne da shi mai mafarki ana nuna masa ya yi matuƙar ba da kula a kan lamarin rayuwarsa da mu'amalarsa da mutane. Sannan malamai suka ce idan yana jin zafi ko kunya a mafarkin lokacin da ake wannan saduwa da shi, malamai suka ce alama ce ta cewa za a yi masa musgunawa da maganganu, ya ji kamar an raina shi. Don haka wannan mafarki shi ne abin da yake nuni zuwa gare shi, sai ya yi ƙoƙari ya mai da hankali ya ga da suwa ya kamata ya yi mu'amala. Sannan malamai suka ce idan ya yi shiru bai yi adawa ba, ma'ana bai nuna ƙinsa ba a cikin lokacin da ake saduwa da shi, malamai suka ce to wannan yana iya nuna shi kansa yana ɓoye wani abu ko yana jin rauni a rayuwa, baya iya tsayawa a matsalarsa. Don haka wannan shine mafarkin abin da ya ƙunsa, sai ya dage ya yi matuƙar ba da hankali, ya dage ya ƙara himma, ya tashi ya tsaya, ya yi ƙoƙari ya dinga yin abubuwan da ya san cewa kai tsaye wannan abubuwa za su ɗaukaka kimarsa ko darajarsa a cikin lamarin rayuwa. Wannan shine. Malamai suka ce idan kuma har mutum ya yi wannan mafarki, gaba ta uku, suka ce ma'anar ruhaniyarsa ne kenan mafarkin yake nunawa. Ma'ana malamai suka ce mafarkin yana iya zama gargaɗi na kasancewa da mutanen da ba su da gaskiya a cikin rayuwa, ma'ana ya guji mu'amala ko sakewa da mutanen da Ba su da gaskiya a cikin lamarinsu. Sannan malamai suka ce akwai wanda zai cutar da shi da bakinsa ko kuma da wani sihiri ko wani shiri da yake yi na makirci. Don haka shi mai wannan mafarki sai ya ƙara ba da kula, ya ƙara kula, ya ƙara bai da hankali, ya dinga yin abin da ya san zai fidda shi a cikin mutane, kar ya dinga sakewa. Sannan malamai suka ce wani abu zai zo da rashin adalci a cikin lamarinsa, ma'ana wani abu zai haɗa su da wani mutum, kuma shi wannan mai mafarki zai ga ba a masa adalci ba ko za a ƙi masa adalci. Duk dai wannan, kamar yadda na faɗa, muna amsa tambaya ne ta wani ɗan uwa da ya kira mu ya tambaye mu, ya ce ya yi mafarkin gashi nan a mafarki ya gan shi ya zama mata maza, kuma har ga wani ya zo yana saduwa da shi. Wannan ita ce amsar tambayar da muke gabatarwa. Sannan malamai suka ce yana buƙatar tsaro da addu'a shi mai wannan mafarki, domin yana nuna mafarkin akwai ƙarancin addu'a ko rashin kula ko rashin yawan addu'o'i na tsarin jiki ko neman magani na tsarin jiki. Sannan malamai suka ce idan wanda ya yi saduwar shi ne ya sani, ma'ana ya san shi, shi wanda ya yi saduwar ya san wanda ya gan shi yana saduwa da shi ɗin, to malamai suka ce idan ya san mutumin, to yana nuni da cewa mutumin zai cutar da shi, ya yi taka tsamtsam da shi, ya fita daga harkarsa, ya daina sakin jiki da shi. Sannan malamai suka ce ko zai amfani, ko wannan mutumin zai yi amfani da shi, ko zai sa shi cikin matsala. Don haka sai ya san irin rabuwar da za su yi, ko ya fita daga al'amarinsa, ko kuma dai ya san irin zaman da zai yi da shi. Kun sa akwai mutumin da an kai mafarki yana cutar da kai, to ba ana nufin ka rabu da shi ku yanke alaƙa ba ne, amma ka yi taka tsamtsam, duk abin da ka san zai sa ka ka kai mari, ka kai zago, ka duba. Idan ka ga abin ba mafita a ciki gare ka, to kai kar ka shiga cikin al'amari, kuma ka dinga shawara a kansa duk abin da ya saka. Gaba ta biyar, malamai suka ce idan wanda ya yi saduwar da shi baya ɗaura masa zafi, ma'ana ya yi saduwar da shi amma a mafarkin, amma wani mutum ne wanda dama bai cika yawan ɗora masa wasu ɗawainiyoyi ko takura ko matsala ba, malamai suka ce zai iya zama alamar alheri idan an yi cikin lumana, ma'ana idan har ya sadu da shi cikin nutsuwa, ba tashin hankali, ba wani wahalarwa, to malamai suka ce wani abin alheri ne zai yi masa. Amma fa sai inda farko ya san cewa wanda ya mafarkin da shi dama baya ɗora mar wata ɗawainiya ko cutarwa ko wani kunci. In kuma yana ɗora masa cutarwa ko wani kunci, to mun yi bayanin a baya. Malamai suka ce sannan zai samu tallafi ko amfani daga wannan mutumin idan har ya ga an yi saduwar ba tare da damuwa ba, yana ya kaman ji daɗi ko ma ba kunci, babu dai wani abu haka. Don haka wannan shine ma'anar wannan mafarki. Malamai suka ce sannan zai samu buɗe hanya ko arziki daga inda bai zata ba idan har an yi wannan saduwa da shi a matsayinsa ya gan shi shi mata maza, kuma ga ɓangaren mace ga ɓangaren namiji, sai kuma ya zama cewa ya ga an sadu da shi ta ɓangaren macen, babu wani ƙuntatawa ko damuwa ko ɓacin rai, to malamai suka ce za a buɗe wata hanyar arziki ne za ta buɗu gare shi. Sannan malamai suka ce amma yawanci irin wannan mafarki ana ɗaukarsa fiye da gargaɗi da alheri, ana ɗaukansa a haka. Ma'ana dai ta wani ɓangare mafarkin yana iya zama wani abu ne na gargaɗi ko wani abu fiye da alheri. Ma'ana mafarkin shi idan mata maza ya mafarkin ana saduwa da shi, matsalar mafarkin ta fi alherin mafarkin yawa. Don haka mutum sai ya kiyaye, yayi kula da rayuwarsa ƙwarai. A taƙaice malamai suka ce shi wannan mafarki yana iya zama alama ta cutuwa ko zalunci. Don haka duk wanda ya mafarkin shi mata maza ne kuma gashi ana saduwa da shi, to sai ya ƙoƙari ya ta addu'a Allah ya raba shi da azzalumai. Sannan malamai suka ce a mafarkin yana iya zama akwai wanda baya son shiga, baya son shi gaskiya. Ma'ana shi wanda ya wannan mafarki ana nuna masa akwai wani mutum da baya son sa gaskiya, sai ya yi taka tsamtsam da mutane. Sannan malamai suka ce zai shiga yanayi mai rauni ko rashin kariya.
Wadda ita muka gabatar a farko, cewa mai mafarkin yana nuna yana fama da rashin kariya, gaskiya alama baya addu'a tsari sosai. Sannan malamai suka ce amma idan ba tare da zafi ba, zai samu amfani ko taimako daga wannan mutumi kamar yadda muka faɗa. Wannan shine mafarki na mata maza idan an yi, insha Allahu rabbi. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Kada ku manta, duk wanda ya kai ƙarshen wannan bidiyo ya mana comment da sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya cece mu. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.